Jama'a, barkanmu da warhaka. Wato shi gwamna na Zamfara State, Dauda Lawal, zai gina makabarta na zamani a ƙaramin hukumar waje 14 a Zamfara. Kuma ba sai na gaya muku ba dai, kusan dai Zamfara da matsalar da take da shi, matsalar rashin tsaro, matsalar kashe-kashe na Fulani bandits, 'yan ta'adda Fulani. Shi wannan gwamna din bai gaya mana abin da yake yi a kan wannan matsalolin rashin tsaro ɗin nan. Wanda aka kashe, wanda aka ƙona, garurukan da aka ƙona, wanda suke da kasuwanci su da ba su da komi yanzu. Ga su nan dai, bai gaya mana abin da zai yi da wayannan mutanen ba. Amma kuma ya yi budgeting biliyon 1 zai yi wannan makabarta na zamani. To, wannan biliyon 1 ɗin nan bai yi magana inda za a yi a bari wannan kashe-kashen ba, a yi maganin rashin tsaro nan da Zamfara suke fuskanta ba. Bai yi wannan magana ba. Amma dai maganan da yake yi, zai gina sababbin makabarta na zamani. Ko dai ya zama dai cewa tun da ba zai iya maganin wannan rashin tsaro, ya dinga gina da za a dinga binne wanda suna kashewa ko? Ko haka na ko ba haka ba, ni dai ban sani ba. In dai ka sani, za ka yi mun magana.